Assalamu alaikum al'ummar Najeriya da kewaye. Ga shagon Abdul mai kayan kicin wanda ya kawo muku kaya iri daban-daban kamar su kayan mata na zamani, su kuloli, ga sunan ba adadi, wanda yake ƙayatar da mata, zallan mata. Ga shi nan ya kawo muku kayan zamani. Ranar Sunday za mu bar gari, za mu koma inda muka fito. Ku garzayo ku samu garaɓasan da muka saba. Wa'ansu abubuwan in ba kun zo nan ba, ba lalle ku same su ba. Bari mu je shagon Hajiya Maryam Nijar. Ga shagon Hajiya Maryam Nijar wanda ake ƙayatar da mata wanda suke abubuwa, saboda in ba a cikin baje koli ba, ba lalle a samu kayayyaki ba. Saboda kasancewa ta farko, ku garzayo ku samu garaɓasa. Za mu garzaya shagon Hajiya Hauwa Sudan mai sirrin ma'aurata. Nan ne dai shagon Hajiya Hauwa Sudan mai sirrin ma'aurata, ta kawo muku kaya iri daban-daban, ga kayan zamani wanda ake abubuwa da sauransu. Ranar Sunday za mu bar gari, ku garzayo ku samu garaɓasa. In ba a nan ba, ba lalle ku samu irin abubuwa ba. Daga shekara sai shekara za mu garzayo da irin abubuwa. Za mu je wajen Alhaji Ɗan Dubai. Ga Alhaji Ɗan Dubai tare da Hajiya Maryam Nijar wanda ta zo sayan kaya shogila saboda sun ci gaba cin kasuwa. Ita ma tana karɓan tsaraba na kaya na zamani wanda za ta kaya ta kai gida tsaraba. Saboda haka ku garzayo ku samu garaɓasa saboda gaskiyar lamari ba. To ga shagon Dr. Muhammad Sudan wanda aka fi sani mai sirrin ma'aurata, kaya kala-kala mun kawo muku shi saboda kasancewa ta farko, shi da matarsa Hajiya Firdausi mai gadon zinari. Abin ƙayatarwa gaskiya, kuna burge ni sosai. Ga shi nan dai ana hada-hada. Kayan shagon nan ya burge ni saboda shi karan kan mai shagon ma iya burge mutane ba tare da ɓata lokaci ba, iya ƙayatar da amare wanda za a zauna lafiya da mazajensu a tattare da su. Kasancewa ta farko ba za mu iya cewa kuma ba, za mu je wajen Aliko Dangote. Nan ne shagon Aliko Dangote wanda kuka fi sani mai sirrin ma'aurata, ya kawo muku kaya iri daban-daban saboda kasancewa ta farko. Kai, gaskiyar lamari, me za ka iya cewa a cikin International Trade Fair nan? Gashi ranar Sunday za mu tashi saboda mutanen jihar Kaduna sun mana komai a tattare da su, saboda sun fito sun sissayi kayayyaki iri daban-daban mai albarka wanda muka zo muku da shi daga jiha-jiha iri daban-daban. Wannan Aliko shine Dangote mai sirrin ma'aurata, shi ma ɓangare, amma ya ce ba zai iya cewa kuma ba a tattare da shi. Iya muku fatan alheri. Assalamu alaikum. Ga wajen Aisha 'yar Libya, 'yar Sudaniya, ta muku kaya iri daban-daban, ta kawo ƙayatar da abin da yake burge mazaje saboda ba boka ba malam. Ƙamshi shi wannan rahama ne a tattare da 'ya mace. Mace in ba ta gyara dole ta samu bora, ta kasance ba ta da daraja a wajen mai gidanta. Amma dai in tana gyarawa shi yake kawo danƙon ƙauna na zamantakewar rayuwar aure. Sai ki ga namiji kina burge shi a kowane lokaci. Ga wa'ansu sun taso tun daga jihar Port Harcourt saboda International Trade Fair suka kawo Hajiya Aisha ziyara da kaya iri daban-daban. Kunya kike ji ne ko saboda kur ayi kamu ne, ko kunya kike ji saboda mai gidanki? Ka kin yi gaskiya, ba za mu iya cewa komai ba. Za mu garzaya wajen shagon Dr. Muhammad Sudan. Ga shagon Dr. Muhammad Sudan shi tare da amaryarsa Hajiya Firdausi mai gadon zinari. Ka suna burge ni, sun ƙayatar da ni. Ni ma gaskiya sun burge ni sosai, ba zan iya cewa komai ba. Allah ka mun mai rabona wanda za ta so ni sosai kamar Dr. Muhammad Sudan da amaryarsa wanda suke burge mataye a kowane lokaci. Za mu iya zuwa wajen Aliko Dangote mu ƙara jin bayani a tattare da shi, ko me zai iya ƙara mana A tattare da shi in ya da.
Assalamu alaikum al'ummar Najeriya da kewaye, mutanen jihar Kaduna. Ranar Sunday za mu koma inda muka saba, kamar kullum da muka saba mun kawo muku tsaraba iri daban-daban. Inda kuka gani a nan ina tsaye shagon Dr. Mas'ud cikin sarkin waƙa. Cikin abokan baya za mu ji a baya. Insha Allah in kuka buƙaci call za ku same ni inda muka saba cikin International Studio. Ba abin da nake cewa, ina muku fatan alheri mu haɗu da ku a cikin zango na gaba. Ci kar a barki a baya, akwai wanda gobara ta sa da ba ta yi amfani shi ba ta rako mata duniya. Kar a barki, ya kamata ki zo ki samu wasu abubuwan ba za su iya ina muku fatan alheri.
Gashi nan.